Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.
A jamhuriyar Nijar kuwa, ƙungiyoyin manyan 'yan kasuwar ƙasar masu shigo da kayansu ta ƙetare sun fara mayar da martani kan umarnin da aka basu na kwashe hajojinsu da ke jibge a tashar ruwan Kwatano tun bayan da ƙasar ta Benin ta rufe iyakarta da Nijar sakamakon juyin mulki. Tashar ruwan Kwatano dai na zama tashar ruwa mafi kusa da Nijar, wato da Nijar ɗin ke shigo da kayayyakin da ta sayo daga ƙasashen duniya. Wakilin Maya Mai Gazali Abdou Tasawa ya duba mana wannan batu, ga kuma rahoton da ya aiko mana.
A wata takarda ce da babban darakatan tashar ruwan Kwatano na ƙasar Benin da ke zama tashar ruwa mafi kusa ga ƙasar ta Nijar ya rubuta, ya sanar da cewa daga ranar Larabar da ta gabata ƙasar Benin ba za ta ci gaba da karɓar hajojin Nijar ba a wannan tashar ruwa da ke a nisan kilomita sama da 1000 da birnin Yamai, da amma ke zama mafi kusa ga ƙasar ta Nijar. Tashar da 'yan kasuwar Nijar suka fi amfani da ita wajen shigo da hajoji daga ƙetare zuwa gida. Tun dai bayan da sojoji suka kifar da zababbiyar gwamnatin shugaba Muhammad Bazoum ne, ƙasar Benin a bisa umarnin ƙungiyar ECOWAS ta ɗauki matakin rufe iyakarta da ƙasar ta Nijar, matakin da ya ritsa da tarin hajojin 'yan kasuwar Nijar a tashar ruwan Kwatano. Da yake tsokaci kan wannan mataki, Alhaji Sani Shekarau, shugaban ƙungiyar 'yan kasuwar Nijar masu shigo da kaya daga ƙetare, cewa ya za su ɗauki matakan ficewa da hajojin nasu da ƙasar ta Benin ba tare ɓata lokaci ba.
Insha Allahu, tunda muna da kaya Kwatano, muna zuwa mu kwashe kayan tashar ruwa wadda muka ga dama za mu kai cikin duniya, wadda ta amince mana canza mu kan kayan mu. Mu dai abokan hudun mu na tun azal mun tabbata da tashar ruwa ta Kwatano dama ta Nijar ta ake cewa, tunda hannun Nijar na ciki, mun sa jarin mu ciki, amma duka babu laihi. Ƙarshe ne Allah ya ka ƙarshe, tunda sun yi son su yi da waɗannan turawa da mu, wannan babu laihi. Amma ni a zamana, a matsayina shugaban 'yan kasuwa masu shiga da fitowa, yau ko gobe za ni barin garin nan in je gaban ido na ga abin da faru dan in san me zani yi.
Shi ko Alhaji Yakubu Dan Maradi, shugaban ƙungiyar 'yan kasuwar Nijar ta Sen, cewa ya lokaci yayi da ya kamata 'yan kasuwar Nijar su fara tunanin karkatar da akalarsu zuwa waɗansu tashoshin ruwan na daban.
A cikin tsare-tsaren da muke yi, ya kamata mu gani yadda za mu shirya tsakaninmu da Najeriya su gyara harkar su na tsaro. Kuma ka gani har Allah ya sa ana yin hanyar jirgin ƙasa daga Kano zuwa Maradi. Za a rage ma Kwatano ƙarfi, saboda duk abin da zai je da Magaram, Difa, Maradi, abin da zai je Agadez yakan iya biyo ta wannan hanya. Kuma da Burkina tana kamar zaman ƙetare siradi. To Ubangiji Allah ya sa yau wannan juyin mulkin da an kai ƙasashen nan guda uku, sojojin nan sun haɗa kansu kamar yadda 'yan ƙasa suka haɗa kansu. To insha Allahu kaya in suka fito mana ta Lome, babu shakka za su yi mana sauƙin zuwa.
Ita kuwa ƙungiyar ADD sai wadata mai yaƙi da tsadar rayuwa a Nijar, ta bakin shugabanta Malam Mamman Nuri, cewa ta akwai buƙatar tattaunawa domin baiwa 'yan kasuwar Nijar damar ƙarshe ta kwashe kayansu da ke jibge a tashar ruwan Kwatanin zuwa gida.
A yi aiki da kwamitin na sulhu a bisa dai harkar abinci da sauran kayayyaki, muke tsammanin ana iya wannan sulhu kayayyakin mu duk wanda ya kamata su fito daga Kwatano su. Tunda dai mahukuntan mu a yanzu a harkar takunkumi ba su iya zuwa Kwatano. Kuma ambasadan mu wanda yake can wurin ana iya ba shi umarni yanda za a san dai a tattauna bisa kan abubuwa.
Wani rahoton Babban Bankin Duniya ya nuna da cewa tuni dai tashar ruwan birnin Lome na ƙasar Togo ta fara cin gajiyar hajojin Nijar da suka fara ƙauracewa tashar ruwan Kwatano na ƙasar Benin a sakamakon rufe iyakar da ta haɗa ƙasashen guda biyu tun bayan jin mulkin ranar 26 ga watan Yulin da ya gabata a ƙasar ta Nijar. Gazali Abdou Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
To wannan kenan. Mai saurare, rahoto daga jamhuriyar Nijar ɗin ka saurara, inda wata sabuwa ta sake kunno kai a jamhuriyar Nijar ɗin, yayin da ƙasar Benin ta ƙara ƙulla aniya ta ƙin barin dukkan wasu kayayyaki ko mu ce hajoji na jamhuriyar Nijar su ƙetara ta tashar ruwansu ta Kwatano kenan, wanda suka ba da umarnin cewar bayan da za a yi kayayyakin jamhuriyar Nijar ɗin su girma ta Benin ɗin, kamar yadda kuka ji wannan rahoto dai a yanzu haka. To tun bayan juyin mulki dai a jamhuriyar Nijar ɗin aka samu wasu kurakurai na hali na ƙaƙa na kayi, wanda Ƙasashe da dama suka ƙi bawa jamhuriyar Nijar ɗin haɗin kai bisa yanda za su dinga shigo da kaya. To ƙasar Benin tana ɗaya daga cikin waɗanda ƙungiyar nan ta ECOWAS ta ba umarnin hana kayayyakin jamhuriyar Nijar ɗin gilmawa ta ƙasar Benin ɗin, kamar yadda kayayyaki dai suna nan a jibge a ƙasar Benin ɗin a tashar ruwan nan na Kwatano, kamar yadda dai rahotanni suka gilma a yanzu haka. Mai sauraro, lamarin dai sai dai fatan Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai ya kawo ɗauki a cikin wannan al'amari, yayin da ake ta turka-turka wasu ƙasashen Afirkan suna goyon bayan Turawa tare da ECOWAS, ECOWAS kuma ba ta tare da jamhuriyar Nijar ɗin, inda takunkumin yake ƙara zama wa jamhuriyar Nijar illa da kuma hali na matsi daga kowane ɓangare. To muna roƙon Ilahu Jalla mai duka da ya kawo sauƙi da mafita da rangwame a jamhuriyar Nijar ɗin, tare da fatan Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai ya sa juyin mulkin ya zamo alkhairi ga jamhuriyar Nijar ɗin, akasin haka kuma Allah ya kiyaye, Allah ya tsare. Mai sauraro, muna godiya da kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka. Haka zalika muna roƙonka, idan wannan shine farkon kasancewarka, to ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Haka zalika idan kana da wani batu ko wani rahoto ko wani tsokaci, ka iya turo mana shi ta wannan lambar WhatsApp ɗin tamu kamar yadda kake gani. Muna godiya ga dubban al'umma masu turo mana dubun dubatar saƙonni. Muna fatan alkhairi tare da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gamdakatar, ya sa mu gudu tare mu tsira tare a dukkan motsinmu da kuma yunƙurinmu. Da haka da haka za mu ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.